Ana so ka rinka yi wa ƙasar ka addu'a. Yanzu Annabi Ibrahim ya yi wa Makka addu'a, ba duka iyalansa ne a Makka ba, cewa inni askantu min zurriyyati, wani ɓangare na iyalan da ya kawo. To mu iyalanmu gaba ɗaya suna nan Najeriya. Ya kamata mu yi wa Najeriya addu'a ko bai kamata mu yi wa Najeriya addu'a ba? Ya kamata mu yi wa Najeriya addu'a. Ba wai jira za ka yi wai sai wani gwamna ko wani minista ko sanata ko shugaban ƙasa ko wani wai ya tara malamai ku yi addu'a ba. Su malaman ƙasar ta su ce ko ba ƙasar su ba ce? Ƙasar su ce. Dan wani za a yi addu'ar, za ka yi dan kanka dawa da iyalanka. Allah ka yaye mana wayannan bala'o'i da muke fama da su a Najeriya. Ya Allah, wannan rashin tsaro, Allah ka ji tausayin mu ka yaye mana. Ya Allah, waɗannan bandits ko cikin wannan satin sun kai hari Kaduna a Rigacikun. Tun tsakar dare ake ɗauki ba daɗi da su da jami'an tsaro har wajen ƙarfe 5 na asuba. Kuma jami'an tsaron sun nuna jaruntaka ƙwarai da gaske, dan ba su da yawa bandits ɗin, kuma Allah ya san adadinsu, amma suka iya riƙe su har zuwa lokacin da suka samu reinforcement, aka ƙaro musu jami'an tsaro. A haka aka ci gaba da bugawa kamin su kore su har cikin gari. Masifa ta kai masifa ko bata kai masifa ba? Shekaran jiya da ɗalibi na Adamawa ke gaya min cewa har gidansa aka je aka ɗauke shi. Bayan mun gaisa na ce, ya kake? Ya ce lafiya kalau. Na dai kalle shi daga kamar ya ɗan canza kaɗan. Na ce ya iyalai? Ya ce ai malam ka bari, ni na sa abin da ya same ni. Na ce me ya faru? Ya ce an je an ɗauke ni a gidana. Na ce wani gidan? Ya ce gidana ne da ka sani. Suka je suka ta buɗe wuta, suka gagara karya ƙofa, sai ta windo suka balla suka shiga suka ɗauke ni. Ya ce muka nausa daji, na yi tafiyar kafa da ban san iyakata ba, sai da na gaji da tafiyar kafa muka je muka samu wani dutse kuma aka hau kan dutsen. Kwana 2 ana negotiating, sai da aka yadda za a ba su ransom tukuna. Bayan an biya suka sauko da ni. Ya ce dutsen kawai kamin mu sauko, ba hawa ba, saukowa, sai da muka yi awa 2 ba mu gama saukowa da kan dutsen ba, sannan muka ratsa daji. Ya ce kuma washe gari sun sake ɗaukan wani, washe gari kwana 3 a jere, a kullum sai sun ɗauki wani a wata anguwa. Wannan musifa ce. In masu shiriwa ne, Allah ka shirye da su. In a ilimin ka na gaibi ka san ba za ka shiru ba, Allah ka mana maganin su, ka halakar da su, kowa ya huta. Mai ta addu'a cikin wannan watan Ramadan. Allah ya tsare mana ƙasar mu. Ya Allah, kar ka bari wasu su wargaza mana Najeriya. Duk wanda ke nufin Najeriya da sharri, ya Allah ka mana maganin shi. Duk wanda yake da dama da zai ba da gudunmuwa wannan ta'addanci ya zo ƙarshe, da gangan ya ƙi ba da gudunmuwar don ta'addancin ya ci gaba, saboda wani abu da yake samu ko ta buƙatarsa take biya, ya Allah shi ma ka haɗa shi da 'yan ta'addan duka halakar da su huta. Ya Allah, ka bar al'ummar manzan Allah su zauna lafiya, su ci gaba da bauta zuwa ga Ubangiji. Jiya nan ina bin Facebook, sai ka zubar da hawaye. Aka sako hotunan wasu 'yan mata sun kai wajen guda 5. In ka gan su ka san ba su wuce shekara 16 zuwa 19 ba, ko zuwa 20 maximum. Wai sun yi watanni a hannun 'yan ta'adda sannan aka samu daman karɓo su. Wata 2, wata 3. Mun je jihar Kebbi ga Alaramma. Gwamnatin jihar Kebbi take nuna mana yaran da aka samu daman karɓowa, 'yan wata makaranta da aka ɗauka. Yaran sun kai su wajen 20, har da 'yan mata a cikinsu. Wani bala'i ya kai a ce 'yarka budurwa 'yan iska 'yan ta'adda sun ɗauke ta sun shiga daji da ita? Ina za ka iya bacci? Ina uwar za ta iya yin bacci? Wai kuma sannan har wasu bokaye da malaman tsubu su suna mutane ƙaryar banza da wofi, suna iya kashe wanda suka ga dama su bar wanda suka ga dama. Inda gaske kuna da yasin mai majaujawa, da yasin mai kulun kulun fito, da yasin mai hayaki, da yasin mai sarƙa, to ku yi wata yasin mai sarƙa mana duk bandits ɗin nan su mutu a huta. In kuna kashewa kuna rawa kamar yadda kuka ba duniya labari. Makaryatan banza, makaryatan wofi. Da in ana so a je a lakanin da za a kashe mutum, ba Maiduguri ake zuwa ba? Da yan Boko Haram suka tarotsa Maiduguri, ina malaman tsubun da ke Maiduguri suke? Ina malam mai allon ƙarfe?
Ina malam mai kaskaifi da malam mai doshe tsini, ina suke? Ina Malam Ali Kura? Duk sun gudu. Duk ƙarya suke. Allah ya tona wa malaman tsubbu asiri, ya gwada wa duniya ƙarya suke, ba su iya kashewa, ba su iya rayarwa, ba su iya badawa, ba su iya hanawa. Allah ya nuna wa duniya wannan siffa ce ta Ubangiji. Allah ka gafarta mana.